أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nauya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Masha Allah.
To alhamdulillah. To masu kallo, muna isar da ta'aziyya da kuma jaje dangane da shigowar wannan wata mai girma, wanda mun sani wata ne na farko a shekara ta musulunci. Muna taya dukkan al'umman musulmi jaje ko kuma murna da shigowa farkon shekara ɗin, sannan kuma da abin da ya faru a cikin shi 10 na wannan wata ɗin, wato ranar Ashura, wanda mun san wannan rana ce wanda aka tare iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahara, cikin daji, aka masu kisan gilla. Saboda haka muna isar da ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma manyan malamanmu maraji'ai masu girma. Muna taya kuma al'ummar musulmi dukkan waɗanda suke shaida da la ilaha illallah dangane da wannan rana ko wannan lokaci in ya zagayo, lalle za su tuna da wannan hadisa. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya girmama ladanmu da naku baki da insha Allah. To za mu tafi wajen malam domin ci gaba da bahasanmu ko maudu'in da muke magana, wato shine magana akan sallar ramuwa. Saboda haka ku biyo mu zo wajen malam. Malam, mun zo zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akarmakalla, a zama da ya gabata kun yi mana wurare waɗanda ake rama sallah da kuma wane ne wanda yake rama ma ta wani ɓangare, da kuma shi mutumin kansa, da kuma bayan in ya bar duniya idan yana da ɗa babba wanda kun yi ishara cewa shi ne zai ɗauki wannan nauyin na rama ma mahaifin shi sallah ɗin. To a nan tambaya za ta zo kenan, shin akarmakalla a nan za mu iya cewa idan mahaifiya kenan za mu ce idan ita ma ana binta sallah, ko kuma ɗan uwa wanda yake shi bai da me ake cewa magaji, wato ɗa kenan wanda zai ɗauki wannan nauyin, to shi kuma shin wane ne zai ɗauki nauyin waɗannan mutanen guda biyu da muka ambata insha Allah?
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna taya dukkan al'ummar musulman duniya da ma dukkan mutane waɗanda suke da humanity, suke da insaniya, juyayi na wannan wata, watan Muharram, wata da aka yi kisan gilla akan iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Duk da cewa kafin ya bar duniyan nan ya yi mana wasiya ne da alal aƙalli abin da al'ummar musulmi suka yi ittifaki a kansa shine cewa wajibi ne a so Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. To amma ita wannan al'umma ta Annabi, shekara 61 bayan hijira, shekara 51 bayan wafati na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai al'ummar nan ta koma wato ba wai ta ƙaunaci iyalan gidan Annabi ba kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarni. Sai ya zamanto cewa tun daga Annabi ya wafati ana ta kashe su ne. Imam Ali, duk da dalilai da ayoyi da riwayoyi da suka yi ta magana akan mukaminsa da falalarsa, cewa babu wanda zai so shi sai mumini, babu wanda zai ƙi shi sai munafiki, cewa Imam Ali alaihi salam ya kasa yaƙar Annabi ne, Zaman lafiya da shi zaman lafiya da annabi ne, amma duk da haka waɗannan abubuwan ba su hana an yaƙi Imamu Alim ba, ba su hana an kashe Imamu Alim ba. Har aka samu wasu ma suna ƙoƙarin su ce ai wanda ma ya kashe Imamu Alim nan ai ya nemi lada ne ma, yana ya lada, wato bawan Allah ne ma, wal iyadu billahi. Sannan Imamu Hassan ɗin bai tsira ba, shi ma sai da aka duk da matakai da ya ɗauka na ƙoƙarin tsare jinanan al'ummar musulmi, amma sai da aka bi Imamu Hassan ɗin aka kashe shi, ya yi shahada. Sannan zuwa kan mahaifiyarsu ita kanta bata tsira ba, sai da Zahra salamullahi alaiha. Sannan kuma aka zo kan abin da ya shafi Imam Hussein alaihi salatu wasalam, wanda shi al'amarinsa bambancinsa da na waɗancan shine su waɗancan an tabin hanyoyi na dabaru. Yauwa kamar Imam Ali, kaga misali wani ne ya zo sai ya sare shi, ake ganin cewa kamar shi wasu mutane ne tsirari ko suka ware sai suka zo suka yi wannan aika-aika. Misali a zahiri na Imamu Hassan guba aka zuba masa, amma shi Imam Hussein alaihi salatu wassalam rinduna aka ɗebo wacce ya kamata a ce ta tafi Rum ne, ta buɗe Rum don kafa musulunci. Ita rundunar na ya kamata a ce ta tafi ne ba al'ummar musulmi ta yi wa haka ba, sai zaman a'a, wai wannan runduna sama da mutum 30,000, soja 30,000 da makamai, wai wa za a kashe? Shi ne za a kashe Husaini dan Fadima
wato maimakon su je waje su yi aiki,
yawwa, dan Fadima da Ali jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ina son Husaini, ina son Husaini, ina ƙaunar Husaini.
ya Allah,
Allah ka so wanda ya so Husaini, Allah ka so wanda ya so Husaini. Wannan yadda maganar da manzon Allah ya faɗa, ko iya nan aka tsaya duk da wannan abin da aka faɗa, amma sai suka bi suka ƙi Husaini ɗin, suka yaƙi Husaini, suka kashe shi, suka ce ko dai ya miƙa hannu a wajensu ya bi su cikin ƙasƙanci ko kuma su kashe shi. Shine maganar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, ala inna da'i ibn da'i qad rakaza bayna thanataini bayna sillati wa dhilla wa hayhata min dhilla. Cewa wancan mutumin da ba shi da uba, dan wanda ba shi da uba, an abin Bahaushe ne ka ce shege dan shege, ya hazo kawai ya ce ba ni da wata mafita sai ɗayan biyu, ko dai na zo na sa masa hannu duk fasikanci da duk rusa sunnar manzon Allah da yayi ya zama na ce eh kai daidai, ko kuma ya zama na ya kashe ni. Imam Hussein alaihi salatu wassalam to kaskancin yadda da rusa addinin musulunci mu ba shi, haihata min nadilla. To saboda haka Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya fanshi wannan addinin da jininsa a lokacin da ba shi da wani zaɓi, sai dai ko ya fanshi addinin da wuyansa ko kuma addinin ya rushe. Sai ya zaɓi tun da in ya ba da ran nan addinin zai wanzu, to bari ya ba da ran addinin ya wanzu. Ba su ba shi wani zaɓi ba, zaɓi ɗayan biyu suka ba shi, ko dai ya yadda da rusa addinin nan da ake ko kuma a kashe shi. Ya ce to tun da babu wani zaɓi, in dai kashe na addinin nan zai wanzu, to shi kenan addini ya wanzu ne sai a kashe ni. Shi kuma Imam Hassan alaihi salatu wasalam da yake ba zaɓi ba irin wannan zaɓin yake da shi ba, yana da wani zaɓin, ba a ce ko ya bi ko a kashe shi ba. To don haka sai ya iya ci gaba da wata hanyoyin daban, wanda kuma Imamu Hassan da Husaini suna tare a lokaci guda, kuma duk tare aka yi wannan yadda Imamu Hassan ya yi. Hakanan yanzu lokacin da Imamu Husaini ya zo, siyasar lokacin babu yadda za a yi sai dai ya haka ɗin. Allah ta'ala ya girmama ladanmu. Azamallahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husaini alaihi salatu wassalam. Wannan kenan dai neman tabarruki da neman albarka ga waɗannan kwanaki na shahada ta Imamu Husaini alaihi salatu wassalam da ahalinsa da kuma sahabbansa. Muna bayani akan abin da ya shafi wato sallah ko Bil munasaba, wannan bayanin da muka yi na Imam Hussein alaihi salatu wassalam akan dai waɗannan mas'alolin addinin ne ya ba da kansa. Ko wannan jinin nasa da aka zubar don waɗannan al'amuran addinin ne. Ko to muna magana akan sallah, cewa ita sallah ɗin nan idan mutum dole ne, wajibi ne mutumin da yake baligi mai hankali ko mukallafi kenan ya yi sallah. Aka ce ita sallah la tasqutu bi halin min al ahwali. Ba sallah ba yadda za a ce ga halin wai gashi wai mutum wai yau an yafe ma ba zai sallah ba.
Allahu
A'a. Sai dai idan yan gurare da aka togace, aka ce ko dai mutum bai balaga ba, ko kuma mutum baligin ne amma ba shi da hankali, ko kuma macen da take halin al'ada ko biki, aka ce ba za ta yi sallah ba, amma a waɗannan kwanakin da take halin al'ada ko biki, to sallar da ba ta yi ba ba za ta rama ba, ba wajibi ne ta rama ba.
Ɗai kenan. Bi kenan. Wallahu akbar.
Ko?
Na'am, ƙwarai.
Sai aka ce ko kuma mutum hankalinsa ne Ya gushe, ya samu wata larura wacce hankalinsa ya ɗauke a har lokacin sallah ya fita, kamar hauka ko wani abu da ya kashe ya ɗauke masa hankali, ya zama babu hankalin a jikinsa.
Ya gushe.
An ka cire waɗannan, to bi halin minal ahwali babu yadda za a yi mutum ya bar sallah.
Mutum ya shanta
ya ƙyale yin sallah, ya ce a abin da ya sa. Akwai wani da aka yi muke wani can wasu shekaru ya taɓa cewa wai ai ya dawo wai kuɗi ya je, wai satinsa wajen 3 ne ko wata ɗaya bai sallah ba.
To, jima ba ma sosai.
Wai ya ce ai baya sallah. Aka ce me? Ya ce wai ai da arna ne garin. Aka ce to in da arna ne garin, kai ina ruwanka da arna?
Kai kuma.
So kai ma ka sai kai sallah ka ba.
Astaghfirullah.
To ala ayi halin, wala Allah jahiltar hukunce hukuncen ne.
To,
Ko to ita sallah duk inda ka samu kanka akwai yadda za ka yi sallar. Ko to sai aka ce to duk mutumin da duk wannan hanyoyin da aka faɗa, aka ce in ba za ka iya yi a tsaye ba ka yi a zaune, in ba za ka iya a zaune ba ka yi a kwance, a kwancen ma ɓangaren dama ne zai yiwu ka yi, hagu ne zai yiwu ka yi. Aka ce har kai ta kai ka yi ima'i, ka nuna da idonka, kai za ma ka iya yin sallar a zuciyarka. Ko to idan duk haka bata samu ba, mutum idan bai yi sallah ba sai ya mutu, ya bar duniyan nan bai sallah ba, to mutumin da ya mutu bai sallah ba, ɗayan abubuwa ne guda uku.
Sosai. To.
Abu na farko, ya zamanto cewa a'a, rashin yin sallan nan da ya yi kawai ya kafirce wa Allah ne.
Da gangan kenan.
Yana ganin cewa ma shi yanzu bai ma yadda da musulunci, kai bai ma yadda da cewa wai sai an yi sallan nan ba.
Inna lillahi.
Wa ma ya ce ma sai an yi sallar shi? Ka san wani lokacin wani mutum shi ba sai ta shiga kwakwalwar mutum, sai ya zo ya ce ma, akwai wani lokaci da muke taba jin malamai suka to wata mata raddi, irin yan feminism ɗin nan, tana cewa wai babu wani dalili a Qur'ani da ya ce a yi aure. Haka take faɗa.
Inna lillahi.
Malamai suka ce ke malama addini ce da kika bi ƙirji wanda ya zugo ki ya ce ki ce babu dalilin da ya sa a ciki, babu wani dalili a Qur'ani da ya ce a yi aure, to ba su gaya miki daidai ba, kuskure suka yi. Ko ba haka ba? Kuma ya gaya miki musulunci mu a wajen mu kawai shikenan alqur'ani ne, a qur'ani ne da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam. Ko to wani lokacin sai wani ya daki ƙirji sai ya zo ya ce a qur'ani ba inda aka ce a so ahlul baiti ko a ba ahlul baiti.
To.
Misali, saboda wai shi baya son abin, ko kuma wata shubha ta shiga kwakwalwarsa, ko dan ya bata wa yan wani, ko kuma dan ya kare wani abinci, sai ya daki ƙirji sai ya faɗi wani abu.
Inna lillahi. Kuma ya ciro daga wani. Inna lillahi.
To ko to watakila shubha ta shiga mutum, wataƙila ma ya zo ce to ai a ina ma aka ce a yi sallar su, shubha ta shiga shi.
Gaba ɗaya kenan.
Ko haka ne ko akwai to irin waɗannan misali tana iya yiwa ya ƙi yin sallah ne saboda shi yanzu ma yana da question mark akan musuluncin.
Inna lillahi. Wani yana ganin motsa jiki ne ake. Inna lillahi.
Shi yanzu bai ma yadda da cewa sai an yi sallar ba. Shi yanzu yana ganin ma me wani dalili ne ma zai ce dole ma sai ka yi sallah. To kaga yanzu wannan ya zo mushkilar da yake da ita shine yana ma ya kanga ɗuguya ne, kamar yadda suka yi tabiri. Yana ƙoƙarin ya zama cewa ya yi istinkafi ne, ko bai ma yadda ya ibada bai yanzu wa Allah bore cewa shi bai ma yadda da ma sai ya yi sallar ba. Kaji ɗaya kenan.
Akwai abu na biyu, sai ya zamanto ce a ya ƙi yin sallan nan, ya saba wa Allah, amma fa ba yana nufin ya ƙaryata Allah ba. Ba yana nufin kuma yana da kushin maka kan musulunci ba. Ba yana nufin bai yadda da sallar ba, a'a, ya yadda shi musulmi ne kuma sallan nan wajibi ne ai. Illa iyaka shi yanzu ya ɗauki kansa mai sabo, ya ƙi yin sallah. Ko kaga na biyu kenan. Abu na uku kuma ya zama a maƙaddara wani uzuri ne ta hana shi bai sallar ba, wani uzuri ne ya hana shi ya sallar bai sallar ba. To aka ce a waɗannan siffofi guda uku, aka ce to idan mutum ya mutu bai yi sallah ba da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, ko to yanzu ya za a yi da sallarsa? Sai aka ce to shikenan, ina wannan hukuncin ɗa ya rama wa ubansa ya zo, cewa yanzu shi wannan mutumin da bai sallan nan ba, kowane dalili ne ya sa, saboda wasu malaman sun ce a'a, idan irin mutumin nan ne na farko wanda udwanan wa tughyanan ala rabbihi ne, ko ya yi wa ubangijinsa tawaye ne ya ƙi, wasu malaman suka ce ai ba to wanzu wannan ba wajibi ne akan ɗansa ya rama masa ba. Amma a wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei, ko cewa idan mutum bai yi sallah ba ko ya mutu, to ɗansa zai zo ya rama masa waɗannan sallolin da bai ba. Amma wane ɗa shi ne za mu faɗa? Suka ce ai sai da ƙari ya ce ai abin da yake nufi a nan da ɗa, a taƙaice kafin na zo nan mun ji wannan mas'alar, mun harrare ta, mun yi tahririnta, mun yi bayaninta, cewa mutumin da bai yi sallah ba har ya mutu, sawa'un a rayuwarsa bai taɓa sallah ba ne, a'a ko ya taɓa yin sallah ɗin ya daina, ko da baya yi sai ya dawo yana yi, ma'ana dai akwai wasu salloli da ake bin sa, ko kuma wasu daga sallolin yayi wasu bai yi ba. To aka ce idan ya mutu, ɗansa, babban ɗansa, wajibi ne ya rama masa waɗannan sallolin da bai ba.
Na'am.
To sai aka ce to me ake nufi da babban ɗa?
To
ko shi ne aka ce ai abin da ake nufi da babban ɗa shine ɗan da a lokacin da mahaifinsa ya rasu shine babba a cikin maza.
Na'am.
Aka ce don haka ko da muƙaddara ai yana da wasu yayye mata, shi ba shine na farkon haihuwa ba, akwai yayyensa mata, amma da aka zo a maza shine babba.
To
To sai da ya ce abin da nake nufi kenan da babban ɗa. Ko saboda haka da ake nufin babban ɗa namiji, ma'ana ɗan da yake a maza shine babba, ko kuma ɗan da yake a maza shine babba ko da ko ba shine na farko a haihuwa ba.
Na'am.
Wato da za mu kaddara kafin mahaifinsa ya rasu ya haifi wani ɗan namiji ya mutu, amma yanzu da mahaifin ya rasu shine babba a maza.
Allah shine raqamul awwal.
Yawwa, shi ake nufi. Ka ji wannan magana ko? Wato abin da ake nufi da babban ɗa muna iya cewa ɗayan abubuwa guda uku.
Na'am.
Ko dai shine daman farkon haihuwa, kuma lokacin da mahaifinsu ya rasu shi yana nan da ransa, kaji ɗaya. Ko kuma a'a, ba shi ne farkon haihuwa ba, akwai mata yayyansa, amma lokacin da mahaifinsu ya rasu a maza shi ne na farkon haihuwa. Ko kuma a'a, ba shi ne farkon haihuwa a mata ba, kuma ba shi ne farkon haihuwa a wajen maza ba, a'a akwai yayyansa mata, akwai wansa namiji. Gayatuhu lokacin da mahaifinsu ya rasu wansa namijin ba shi da rai, mahaifin ya riga mahaifinsu rasuwa. Yanzu da mahaifinsu ya rasu, yanzu shi a maza shi ne babba.
Na'am.
Na haka aka ce to wannan shi ake nufi babban ɗa, shi ne zai rama wa mahaifinsa sallah.
Shi ake nufi. To Sallah.
Ba ma sallah kaɗai ba, akwai azumi. Wani wurin ma ana ta'abiri da ibadojinsa.
To
Ana kaga ibada, kaga a'ammu min as-salati was sawmi.
Ba sallah ɗaya ba ce kenan ga
Amma da yake yanzu muna magana akan sallah ne, kaga mun tsaya akan sallah, amma akwai maganar azumi ma tana nan. Kaji wannan mun yi bayani akan me ake nufi da babban ɗa. To sai aka ce to
Kenan yanzu nan shi zai duba kuma ko kuma da dangi Su za su fahimta cewa eh lalle shi ne wannan zai kasance.
To ai shi babban ɗa ai ba matsala ba ne gane babban ɗa. A cikin dai a haifi mutum a zo za a zo a je a ce yanzu nadiran, watakila nadiran akwai mas'aloli da aka kawo.
Akramakallah. Ta yiwu eh, 'Ya'yan da yawa kuma kusan shekarunsu ɗaya kuma ta kenan sai a yi cashi sai a ce to wane.
Akwai mas'aloli da aka kawo. Na. Akwai mas'aloli da aka kawo da za mu kaddara ai yara ne aka haife su, ko Hassan da Husaini ne, ai ɗaya yana fara fitowa.
Mhm. Eh, sosai Ahsantum.
Sai a ce sai na biyu ya zo ko wannan janibin, a ba wannan ɓangaren ba.
Kaga eh. Mhm.
Da za mu kaddara sai aka ce to ai matansa guda biyu, ko yana da mace fiye da ɗaya,
To.
ko dukansu sai suka haihu rana ɗaya.
Mhm. Mhm.
Da suka haihu rana ɗaya ba a iya tantance wa ya riga zuwa duniya ba a ciki.
Mhm. Mhm.
Ko muƙaddara ai fardul mahali laysa bi mahal, ba kaga ba ma an ce ba zai yi ba ne, a tana iya wa hakan ta faru.
Mhm. Eh. Mhm.
A ce ai duk rana tana iya ma ba asibiti aka je ba misali, ai watakila in a cikin gida ne, ai ba a ma lura da lokaci ba, an san dai wajejen azahar ne duk suka yi wa misali, waccan tana can, waccan tana can misali, ko waccan tana wancan garin, waccan tana wancan garin, ko misali, ko wannan tana wancan gida, wannan tana wancan gida misali.
Eh, tana iya. Mm, sosai ana son ana iya ko kuma waccan tana wancan gida wannan yana Allah gafarta malam sosai duk tana iya faruwa. Eh, sosai. A iya tantancewa da mhm.
To da za mu kaddara aka ce a ai daman da aka haife rana ɗaya aka haife su, ita matar ta farko ta haihu ita ma daidai lokaci kaza, shi ma kusan daidai lokaci kaza.
Mhm. Aka bugo waya.
To ƙarfe nawa aka haifi kowannen su dot sha'a wannan kuma shine gaskiya ba a duba agogo an san wanda ya to ai kaga to yanzu kaga kenan ma'ana abin ya cakuɗe, ba a san hakikatan wanne ne aka riga haihuwa ba.
Aka Allah gafarta malam. An san sa'a da amma dai an san kusan sai an tantance. Allah gafarta malam. Mhm.
Tun mumkin za a iya samun haka.
Mhm.
To inda za mu kaddara hakan ta yiwu, sai aka ce to sai shikenan dukansu su biyun za su rama.
Mhm. Aha, sai a yi taƙasimi kenan.
Yauwa, yauwa, sai to akwai waɗanda malaman da suka ce a to ai shin yanzu su biyun tun da manyan 'ya'yan su biyu ne a jere, to hal yajibu ala kulli wahidin minhuma ainiyan aw kifa'iyan, ainan aw kifayatan?
To gafarta malam. Aina eh wani kenan.
Yauwa, shin yanzu kowanne kenan ba tare da la'akari da ɗan uwansa ba ya wajaba a kansa ya rama mahaifinsa?
Mhm.
Wasu suka ce eh ainan ne, amma igayatuhu shine ce kawai yanzu kowanne a cikinsu wajibi ya rama baban. Kai wasu ma suka ƙara suka ce da za mu kaddara azumi ne, idan suka wayi gari yanzu misali ana bin babansu azumin, to Zaidu da Bakaru su ne 'ya'yansa, Na wata guda. kuma duk shekarunsu ɗaya.
To sai sun raba.
Ko sai aka ce to kowa sai ya rama mahaifinsa, da za su ɗau azumin ramuwan nan bayan azumin watan Ramadana, sai ya zamanto cewa idan za ka rama azumin watan Ramadan, ko idan rana ta yi zawali ka tashi da azumin nan, to bai halatta ka karya azumin nan ba na ramuwa ko.
Mhm. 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 Mm, eh, mhm, ƙwarai.
To sai aka ce da za su ɗau azumin su biyu, sai rana ta yi zawali sai su karya azumin ramuwan, to dukansu sai sun yi kafara karya azumin ramuwa.
Wannan eh ta hau kan kowa.
Ko yauwa, ka gani in ɗaya ne ya karya to kuma ɗayan nan sai ya rama wannan azumin, au sai ya yi kafara wannan karya azumin ramuwa ɗin.
Mhm. Mm. Na'am. Kenan akramakallah a nan za mu ce idan ɗaya daga ciki da a ce a ƙaddara bai da lafiya, shi kuma ɗayan yana da lafiya ko duk abin da yana nan kenan.
Wannan ina bayanin wasu malaman. Wasu malaman sai suka ce a'a, ai yajibu ala kulli wahidin minhuma kifayatan.
Mhm. Mhm. Mm.
Ai wajib ne kifa'i.
A kifa.
Na'am, ku manyan 'ya'yan nan guda biyu ya wajaba akan ku ku rama wa mahaifinku. Idan ɗaya ya rama ya sauka daga ɗayan.
Mhm.
Kaga kifa'i kenan ko?
Eh, na'am na fahimta. Eh.
Kaga kenan wancan ba zai iya ba, wannan yayi shi kenan.
Wannan zai iya. Mhm.
Ko?
Eh, ƙwarai.
Ai fatawa ce ko?
In dai kifa'i ne, eh haka yake wani ya isa ya ma wani.
Yauwa, in dai kifa'i ne. Yauwa, ka gani ko?
Mhm.
Ka shigar da
Wasu wancan amma wancan masu aini wani bai sauke ma wani.
yauwa. Yau a shi ma wata daga cikin maganganun wasu.
To na'am.
Ban so in shiga tun asali ne ba zan ban niyyar zan kawo waɗannan aƙwal ɗin akan wannan magana ba.
Mm.
Ina son in faɗi wannan magana ɗaya.
Allah gafarta malam. Ai kamar yadda kuka ce wai ana iya a samu haka nan ɗin.
To ala ayyi halin.
Kuma yanzu in aka yi katari aka dace masu kallo daga ciki wannan kowa shi ya san kai ne ake cewa.
Yauwa. To ala ayyi halin kaga yanzu na'am. Na'am.
Mhm.
To kaga yanzu mun faɗi wannan.
Mm.
To abu na gaba kuma abin da kuka yi magana a kansu shine cewa ita ma uwa wannan hukuncin ne.
Mhm. To.
Ita ma uwa wajibi a rama mata. Mun ji an ce uba kawai.
Fatawa ta Sayyid Ali Khamenei shine alal ahwad.
To.
Ita wato akan uba fatwan, akan uwa ihtiyadan.
Na'am. To.
To wajibi ne ɗa, babban ɗa, kamar yadda muka yi bayani, ya rama wa ubansa azumi, ko mu ce ya rama wa mahaifinsa sallah ko azumi wanda bai ba yana da rai bayan ya mutu. Ko hakanan kuma ihtiyadan shine ya rama mahaifiyarsa ma.
To.
Me yasa muka ce mahaifi da mahaifiya, ba uba na cewa a'a ba kanin uba ba, ba wan uba ba, a'a ce aka ce mahaifinsa, wa baban wanda ya haife shi. Ko ba haka ba ne?
Kai tsaye kenan.
Mahaifinsa, waliduhu, wanda ya haife shi, shi zai ramawa.
Na'am malam.
Saboda haka wannan abin da muke faɗa shine cewa to shikenan, yanzu idan ya zamanto cewa lokacin da mahaifin nan ya rasu, ya zamanto cewa ai babban ɗansa ya rasu, ya riga shi rasuwa, da ya mutu kuma sai mata. Ko? To yanzu su matan nan wajibi su rama wa mahaifinsu? Aka ce a'a, ba wajibi ba ne.
Ba wajibi ba, na'am malam.
Ko? A ko kuma aka ce a yanzu lokacin da mahaifin nan ya rasu, ko ba shi da ɗa namiji, ba shi da ɗa mace, ba shi da ɗa ko ɗaya, sai ‘yan uwa da abokan arziki, sai ƙanne da yayye.
Na'am.
Muƙaddara ma ai yana ma da hannunsa da shuni, yana da ɗar wadata, duk ma shi yake taimaka musu. Yanzu da ya mutu wajibi sai sun yi rama masa wannan sallah? Aka ce ba wajibi ba ne.
To.
Ita ma akwai wasu fatawoyin daban-daban, amma na ce ba zan shiga ba saboda in muka shigan su wannan fatawoyin muka shige su suna da faɗi da yawa.
Na'am. Amma wannan wanda bayanin Sayyid Qa'id. To, ala aƙalla da yafi.
Zaman za a yi zaman maki, shi yasa muka tsaya akan wannan.
To na'am.
Ko? To a nan ma abin da yake faɗa shi ne cewa idan ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da ɗan nan kamar yadda muka faɗa, to shi kenan ba wanda ya waje bai rama masa, amma ba a ce kada a rama masa ba.
To.
Idan 'ya'ya matan nan suka gani, ah, mahaifinmu ko mahaifinmu ya rasu, shi ya rene mu, ya aurar da mu, ko kuma ba a kai ga auren ba, ya sa ku a makaranta, ya kaza, ce a yanzu mun ƙyale shi ana bin sa ibada.
Na'am. Ana bin shi. Allah gata malam. Gata malam. Wato tausayi kenan da.
Ko san 'ya'ya mata da tausayi, haka ne ko?
Eh lalle. Eh sosai.
Haka ɗabi'am shi ne 'ya'ya mata da tausayi aka san su.
Eh sosai haka yake.
Suka ji cewa yanzu mahaifinsu, ko ba haka ba, yanzu mahaifinsu ana bin sa ibada, su ƙyale shi.
Musamman mahaifi. Na'am.
Suka je suka ga dama sai suka rama masa, shikenan. Shi yasa aka ce to yanzu mas'alar nan ta shigo, yanzu idan mutum ya mutu ya bar ɗa ɗin nan namiji wanda zai rama, ya waje bai rama masa ibada.
Na'am.
Shi yasa a wani makawalin na malamai suke cewa wali, suke cewa waliyul mayyit, suke masa ta'abiri da waliyul mayyit.
To. Na'am malam. Na'am.
Waliyul mayyit a nan wajen da suke nufi shine suna cewa ai ɗansa namiji da ya bari,
Allahu akbar. Na'am.
ko dai shine babba kamar yadda muka faɗa, ko kuma a maza shine babba. Amma ta wannan ɓangaren kenan muke magana ko?
Eh.
To shine a nan ake cewa to idan wani ya tashi da wannan aikin, shin wajibi ne shi wali ɗin dole sai shi zai rama da kansa, ko a'a akwai hanyoyi? Aka ce a'a, asalin wajabci ne a kansa shi kaɗai.
Asali na'am.
Amma idan aka samu wasu makusanta ne ko manisanta ne, yan uwa abokan arziki ne, ko ba ana cewa manisanta, aka ce in aka samu yawwa, in aka samu wasu makusanta ne, a 'ya'ya mata ne aka bari, a'a ƙanne ne, yayye ne, kaloli ne, ammomi ne, sai suka ga cewa Allah sarki, mutum mai zumunci irin wannan ya mutu ana bin sa sallah, mu bari mu rama masa, ko kuma bari in suka ɗau wannan suka rama masa, to shikenan ya sauka daga kan wannan ɗaɗin.
Na'am malam. Eh. Eh. Eh sosai. Makusanta ko kuma abokan arziki. To ba da. To.
In dai an samu wani ya rama masa shikenan
Ya rama mata ta hanya ta shi ɗaya kenan.
ya rama masa. Wannan ɗaya kenan. Ko a'a, ko kuma ai mun ce shi ya wajaba a kansa.
Eh.
Yanzu da ya wajaba a kansa, kamar mutumin da ya wajaba ya ci da iyalinsa ne.
Sai aka samu wani ya kawo maka buhun shinkafa, buhun masara, buhun kaza, ya kawo kayan abinci. Ko ba haka bane? Ai kaga ba za a ce shikenan, a ai kai tunda kai ya waje ba ka ci da su, yanzu ba za a ba su wannan buhun abincin ba, dole kai za ka kawo. Ai kaga ba za a yi haka ba. Za a ce alhamdulillah Allah ya kawo. Za mu kaddara din cewa ai shi yanzu wannan da ya wajaba a kansa, amma sai aka samu wasu sun ɗauka suka ce bari mu rama.
Yanzu muna magana kan shi
To in suka rama sai a ce to alhamdulillah, yanzu kai wajabci ya sauka daga kanka.
Ba laifi malam. Malam, muna godiya, ana mana isharar lokacin tafiya hutu yayi, insha Allah mun dawo sai a dora. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi, idan mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa kuma muna fatan kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, kuma muna ƙara isar da ta'aziyya dangane da dai irin abin da aka yi cikin wannan wata na kisa ga iyalan gidan Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ta'ala ya sa mu samu ceton su insha Allah. To akramakallah, bari mu dawo zuwa gare ku, kuna bayanin cewa yadda za a rama sallah. To shin a nan za mu iya cewa dole shine zai tashi wannan ɗa babba da aka ce ta wajiba kan shi, ma'ana shi zai yi ta sallah ɗin, ko kuma ko da ya ba da kuɗi ne ga wasu bayan Allah, ko kuma dangi suna iya kama da abokan arziki a yi wannan sallah, kamar ya ne ake nufi?
Na'am, shine abin da muka yi magana muka ce to da aka ce ya wajaba a kansa, na'am, shi ya wajaba a kansa, amma kuma ba wato wajabcin a kansa yake, amma ramawar ba ta zama ta keɓanta da shi ba.
Ba ta ƙaidi
Magana biyu ce.
To na'am malam.
Wajabcin a kansa yake, misali idan kana da rai, mutumin da yake da rai, kaga ya wajaba a kansa ya sallah.
Nassi da ya zo na'am. Eh, ƙwarai.
Sannan yin sallar da shi yake ɓanta, shi ne zai yi sallar, wani ba zai mara sanda yana da rai.
Na'am malam. Ahsant.
Amma bayan ya mutu, wajibi ɗansa ya rama masa wannan sallar, amma kuma ramawar ba ta keɓanta da ɗan ba. Wato ɗan idan aka samu wasu sun rama tabarru'an ne, a ganin dama suka yi suka rama masa fi sabilillahi, to wannan ramuwar ta yi.
Na'am malam.
Ko ko kuma a'a, abu na uku shine cewa ai abu na ɗaya muka ce ya rama da kansa.
Ahsant. Ƙwarai.
Abu na biyu idan wasu suka rama tabarru'an. Abu na uku kuma wasu suka rama isti'ijaran.
To Na'am malam.
Ko ba haka bane? Sun rama ne, a'a, ai an ce za su rama ne a biya su.
To.
Ko a shirin da ya gabata mun yi ishara da abin da ake ce masa sallar kwadago, in fassarar ta yi, ban sani ba da Hausa, ko kada a ce mun ce sallar kwadago.
Lada ke. A malam, to ai haka ɗin ne.
Ko yawwa, to ala ayyi halin shine me ake nufi shine ana bin mamaci sallah.
To.
Akwai salloli da yake da rai bai yi su ba, har ya mutu bai rama waɗannan sallolin ba. Ko sai aka ce to shi yanzu wannan mutumin za a rama masa sallah. Wanda zai rama masa sallan nan shine babban ɗansa. Wannan babban ɗan nasa yanzu idan zai iya ramawa da jikinsa, ya tashi ya tai fabihi.
Na'am malam.
In wasu ne suka ce bari mu taya ka, fabihi. A bari mu yi maka mu yi gaba ɗaya, fabihi, ba matsala. A'a, in duk ba haka ba, wasu ma shi ɗan nan ya ce to bari na biya wasu su rama masa sallar, waɗanda suka san hukunce-hukuncen sallar nan, bari in ba su kuɗi su rama masa.
Waɗanda suka san hukunce-hukuncen sallah.
Na sha faɗa, na sha faɗa ko na sha faɗa, na ce a duniya ta Shi'a, mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wannan al'amarin wani abu ne sananne ko da yaushe.
Na'am,
Na faɗa na maimaita, na ce thakafa ce duk waɗanda nasu ya mutu, ko sawa'un za su rama masa ne a babin wajibi kamar yadda muka faɗa, ko kuwa a babin zumunci, ko a babin ƙauna, ko sai su ɗauko kuɗi su bayar, a ce to muna da mamaci, sai ya ce mahaifiyarsa misali, ko mahaifinsa, ko ɗan uwansa, ko malaminsa ya rasu, za a rama masa sallah, ana bin sa sallar shekara ɗaya misali, ko ana bin sa sallar shekara ɗaya misali, sai a ce to wannan sallar ta shekara ɗaya za a baka adadin kuɗi kaza ka rama masa.
Na'am malam. Na'am malam.
Ko shi kuma sai ya karɓi wannan kuɗin sai ya rama masa.
To.
Sai malamai suka ce wannan kuɗi fa da ake bashi, ita sallah ai ba a siyanta da kuɗi. Ba fa kamar ka je ka ba mutum kuɗi ya gyara ma mota ko ya gyara ma babur ko ya gina maka gida ba ne.
Na'am malam.
Sallah ba a la tuqabalu bil mali.
To ga to.
Shi isa duk kuɗin mutum in yana da rai, in zai ba da duk dukiyar da Allah ya hore masa, mu ce wani wanda ya fi kuɗi a garinku ko a ƙasarku, ya tattaro dukiyarsa gaba ɗaya ya bayar akan a yi masa sallah raka'a ɗaya, a ɗauke masa sallah a zahar ko a ɗauke masa la'asar, ba za ta ɗauke ba.
To. Allahu akbar. Na'am malam.
Ko duk kuɗinka wajibi ka zo ka yi sallan nan, ka sa goshinka a ƙasa ka yi sallah ga Allah.
Ƙwarai. Tunda neman kusanci ne zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ƙwarai. Indai yana da eh.
Haka ne ko? Ko duk za ka ba da in duniyan nan da abin cikinta naka ne, to ba zai iya sai maka sallah a zahar ba.
Indai yana da. Allahu akbar. Ƙwarai.
In ba ka yi azahar ɗin nan ba, Allah azaba zai maka.
Ya Allah inna.
Haka ne ko? To amma bayan mutum ya mutu, ka ce to za a rama masa, to wannan abin da za a rama masa da za a ba da kuɗin nan, ba fa an sai sallar ba ne, ba an biya kuɗin sallar ba ne.
Allah. To. Na'am malam.
A'a, shi dai wannan da yake cewa amalul muslimi muhtaramun. Duk lokacin da ka sa mutum musulmi ya maka wani abu, ko to fa wannan abin da ya maka to abin girmamawa ne, yana da buƙatar liƙa a wannan abin da ya maka ka bashi ladan yin wannan aikin.
Na'am malam. Wallazi ƙima ɗin na'am.
To ita tun da sallah ba a siyanta, ba za a iya siyan sallah ba, ba za a iya siyan azumin ba, to shi yanzu wannan an bashi wani abu ne na takarimi, na girmamawa, ko ba haka ba ne?
A wani aiki. To.
Yau sai an bashi haƙƙinsa ne, sai an bashi saboda ya yi wani aiki, ko ba haka ba?
Eh. Na'am malam.
Amma ba sallar aka siya ba.
Na'am malam.
Ina fata an gane. Yauwa, wannan janibin kenan.
Ahsantu malam. To.
Saboda haka ya zama thakafa muna ta faɗa.
Kenan duk abin da aka bashi kenan sai ya karɓa kenan ga ta ko dai za a yi magana ne cewa kaza za a ba da kamar.
La ciniki ma ake yi ai, ana ba da ita a shekara.
To ga wata malam. Na'am. Ta shekara, rabin shekara.
Yin rama mutum sallar shekara fa ba abu ne mai sauƙi ba.
Na'am. Mai sauƙi gaskiya.
Kai ma a lalace idan da za ka ware, ka ce da za ka ware kullum, ka ce bari in ware, bari in ware awa 2 3, a ce in yi masa sallar kwana 10.
Sosai. Ta yi zahi ma ya taso ma. Sallah ta kwana 10. Allah gata malam.
To a lalace fa sai ka fi wata ɗaya kana yin wannan.
Allah gata malam. Lalle ba akwai aiki.
Kafin ce ni ka ce ka ware awa 2 zuwa 2.5, 3, za ka yi wa mutum sallah ta kwana 10.
Ta kwana 10.
To a lalace za ka wuce awa ɗaya, wata ɗaya.
Eh, kullum.
To yanzu wata ɗayan nan kawai kuma shikenan kai duk wannan abu kai ta yi, kai ta yi, shikenan sai a ce kai dan Allah.
Wata eh. Allah gata malam.
Na'am, komai dan Allah ne. Wasu shi isa kullum ma bil munasaba Malam Abdullahi, kullum shi wani abun takaici zaka ga kullum mai addini, mai karatun addini ake renawa.
Eh. Allah gata malam. Na'am. To. Na. To eh haka.
Abin da nake nufi ana renawa, wai shi fa kowa yana ganin abin da yake sana'a ne.
Ana ganin shi ƙasa yake. Eh.
Yanzu bari in baka misali, mutumin da yake likita, ai yana aiki ne, kana ciwon kai ko kana ko wata rashin lafiya, ya yi ma aiki menene ya baka, yana ganin shi sana'a yake.
Sosai ƙwarai. Haka yake ma. Eh.
Haka ne ko? Wanda yake koya wa mutane motsa jiki, yana koya a miƙa ƙafa ɗaya can, a wurga ƙafa ɗaya can, a tsuguna a tashi, shi ma fa sana'a yake.
Murabbi. Allah gata malam. Sosai.
Kuma ana ganin sa a duniya a matsayin sana'a yake, kuma ana biyan sa kuɗi, kuma babu wanda yake ganin da matsala an biya shi kuɗi, sana'a yake.
Sosai haka yake. Ƙwarai haka. Sosai.
Haka ne ko?
Haka yake.
Wanda zai zo ya zauna ya ringa a ce wannan ai mashawarci ne akan ma kaza, ko ba haka ba ne?
Ko minista ne misali mu ɗauka.
Shawara yake ba, sai a ce wannan, za a ce wannan ai mai ba wa gwamna shawara ne.
Minista eh mashawarci ne. Allah gata malam sosai.
Shi ma wannan shawarar da yake ba fa, kafin ce ni ko, shi ma wannan shawarar da yake ba sana'a yake.
Eh sosai. A shi ma abun shi daban. Eh sosai.
Duk ya in ya karɓi kuɗi ba matsala.
Matsayin shi daban.
Lauya zai karanta fiƙihu na wanda aka kawo ko daga bature, in ƙasa ce ta musulunci a ce fiƙihun musulunci ya karanta yake lauyanci.
Sosai. Da tsarin da aka kawo eh. Sosai.
Kaga duk wannan shi ma wai sana'a yake. Amma wai kai da zaka karanta addini, wai ka karanto wai kai kuma shi yana kallon ka, kai yanzu kai ba ruwansa da cin ka, ba ruwansa da shan ka, ba ruwansa da matsalar ka.
Duk mutum ne lahiya lau ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Allah gata.
Shi yauwa shi ya ce kai mai malamin addini kuma wai sai ka ji ana cewa ka tashi ka je kai sana'a.
In ma kan nemi haƙƙin da sai a ga kamar ka cika abu.
Na'am, idan malamin addini ya tashi ya je ya sana'a, nurun ala nur, shi ma ya fiye masa kima da mutunci.
Haka ne.
Tunda mahangar su mutanen su suna ganin abin da kake ba sana'a ba ne, kawai ka zo ka yi don Allah ne. Shi aikin Allah su suna ganin bai cancanta a biya shi ba, a ba da kuɗi ko wani abu da sauransu.
Allah gata malam.
Ala ayyi halin, kafin ce ni ko, to shi isa ma akwai wata mas'ala da za mu zo a sallar juma'a.
Wato abaka. Allah gata malam. Kenan zai zama malamai kenan ba inda za su.
Ba inda za su zuwa kenan akramakallah.
Har za ka ji ana ta cewa malamai suna zaman banza.
In wannan ya kawo wata shekara, in ya gama kuma wani sai ya zo da ita kenan ya yi dan Allah.
Yauwa, ka gani? To duk irin waɗannan
To kaga an tauye haƙƙin shi kuma zai zama cewa hidimar iyalin shi da sauransu.
irin duk irin Malam Abdullahi, bil munasaba ce muka kawo wannan, ishara ce muka yi.
Dai shi kenan ya zai yi. Allah gafarta malam lalle akwai
Za mu zo a wannan akan sallar jama'a, sallar jam'i, za mu tattauna ɗaya daga cikin waɗannan mas'alolin.
akramakallah. To. Ba matsala.
Ala ayyi halin shine cewa ana rama wa mutum sallah, wanda ya rama ɗin nan a biya shi kuɗi.
Gafarta malam. Ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
A yi magana nawa za a ba da, eh.
Yauwa, a biya shi kuɗi, yauwa. Ala ayyi halin wannan shine kawai. Wasu kuma ba ma sai sallar ta wato ainihin sai iyayensu sun bar sallar ba, kawai bayan ma iyayensu sun mutu suna ba da kuɗi su ce to suna son a yi wa iyayensu sallar shekara guda ko ta shekara kaza. Ko ba haka ba ne? Duk da wannan ba wajibi ba ne.
Ihtiyadi ne ko ko in sun sani.
Yauwa, wannan ba wajibi ba ne, tuna ganin dama ne cewa ai a bisa al'ada da aka taso, musamman mutanen da suka taso da ba makarantar Ahlul Baiti suke bi ba, ko kuma a'a suna bin makarantar Ahlul Baiti amma kuma da mafi yawanci mutane idan suka fara girma ɗin nan suka shiga sinnin takalif, suka kai shekarun balaga, to hankalinsu bai fiye tsayawa akan ya damu da addinin ya yi shi yadda ya kamata ba.
To. Na'am.
Don haka sallah ɗin ana kamar ana takura masa nema, illa nadiran sanda ma inda ba ma wanda zai ce sai ya yi sallah zai shige ya ci gaba da harkokinsa.
Ina ga an sakewa. Sosai, eh, mursisi, eh, sosai.
Haka ne ko? Bisa a al'adance ana samun haka da mafi yawa.
Sosai ƙwarai.
To wasu sai suke ganin cewa to shikenan yanzu da mafi yawancin mutane haka tana samun su. To in sun mutu to ya wannan ibada tana kansu. Da haka iyayena da suka mutu bari na biya kuɗi da nufin iri-irin waɗannan ibadu ɗin nasu.
To.
To Allah ta'ala ya karɓa.
Ya kai na'am.
Ka gani ko? To wasu suna yin haka amma ba wajibi ba ne.
Dan neman masa matsayi wurin Allah.
Na'am. Wannan shine zai zamanto cewa ya zo mun kawo kan gabar cewa ai ita wannan rama sallah ɗin ba a ce bisa zato ba, a ce aka ce sallar da kake da yaƙinin mahaifi ko mahaifiya ba su ba, su ne ya wajaba.
To. Wadda ake da yaƙini.
Wacce ake da yaƙinin cewa eh lalle mun sani cewa ai wannan mahaifin namu da can baya ma yin sallar, ko kuwa an sani ai sun sani wannan mahaifin nasu da can ba bai damu da sallar ba.
To. Ko kuma ya dogon rashin lahiya ba hayyaci ba abin.
Ana samun wannan. Eh, ko akwai wanda suka taɓa tambaya suka ce ai wai ko akwai mahaifinsu ya rasu, wai amma shi ko yana shan maganin ƙarfe ne ko menene, don haka bai damu da ya yi ibada ba, musamman irin lokutan da yake wannan abin nan da ko to ala ayi halin ban san ya ake abin ba.
Inna lillahi. Ah, ana ce an yi sallah zai zama bai ci sosai. Wal iyazu billah.
To yanzu ya za su yi masa, ya za su yi ya rasu ko? To idan irin wannan ka gani, irin wannan da ake ba da wannan misali, to shine ake cewa to abin da aka sa
Ko irin miyagun ayyukan nan, misali magunguna, ace sai an bar sallah tukunna. Wal iyazu billah.
wasu kuma suna ta tsibbace tsibbacen su ko sai a ce to ai sai mutum ya bar sallah.
Sai an bar sallah ta kwana kaza.
To 'ya'yan sun ce su dai a iya saninsu sun san cewa mahaifinsu ya kai iya zuwa lokaci kaza baya yin sallah, yanzu ya za su yi?
Ya Allah. To. Inna lillahi.
To kaga shine muka faɗi hukunci ɗin ko?
Inna lillahi. Eh, ƙwarai.
Yauwa. To saboda haka a nan sallar da aka sani ana da yaƙinin cewa ko ya bari bai yi ba, ita ce za a rama masa, ba wacce ake kokwanto ba, ba wacce ake zato ba.
Na'am.
Da haka in dai ba a tabbatar da ya bar sallah ba, aka ce ba ma wajibi ne sai an taɓincika shin ya bar sallah ko bai bar sallah ba.
To.
A'a, amma in sun yi hakan babu laifi.
To.
Ba ci aka ce kada a yi ba, amma ci aka ce ai ba wajibi ba ne sai sun bincika.
Na'am, wadda ba a tabbatar ba. Na'am.
Wacce suke da yaƙinin bai yi ba tana iya ya gaya musu.
Ah.
Kasan wani lokacin in mutum ya zo ya ga alamun mutuwa kuma duk sai ka ga jiki ya yi sanyi, sai ka ga ana ta wasiya, ana ta nasiha, kada ku zama irin yadda muka zama, kada ku yi wasa da sallah.
Ya ga, eh, sosai. Ya yi sanyi sosai. Inna lillahi. Ya Allah, inna lillahi. Inna lillahi. Ƙwarai haka yake. Sosai sosai.
Kun ga ana ta bin, ya ce masa kun ga ana ta bina, ana bina salloli tun ina da ƙarfi da lafiya ya kamata na yi su, amma yanzu ba zan iya yin sallolin nan ba.
Yanzu an yi istidrak. Inna lillahi. Inna lillahi.
Amma ku kada ku zama irin wannan. Akwai irin waɗannan ko
Eh, sosai haka yake.
Ko
Uba da zai mutu yana kuka, yana gaya wa 'ya'yansa, yana cewa ku kun san rayuwata ba mai kyau na yi ba, kada ku kwatanta irin abin da na yi, ku nutsu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku kula da sallah, kada ku yi wasa da ita.
inna lillahi inna lillahi. Ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ko irin waɗannan abubuwa suna faruwa.
Sosai.
To saboda haka irin wannan wacce aka tabbatar da cewa ana bin sa, ita za a je a rama.
Sosai ana samun haka nan.
Amma wacce ake kokwanto ko ake zato, to ba wajibi ne sai an rama ta ba, kuma ba wajibi ba ne sai an je an yi bincike wai shin ana bin sa ko ba a bin sa. Duk da cewa idan an yi bincike ɗin aka gano don a sauke masa nauyi, ai babu matsala a ciki, amma taimaka masa. Haka ne ko?
Maimakon sai an je filin mahshar ko ƙiyama za mu ce ana bincika kuma ka ga abin.
Yawwa. Na'am. To,
In dai a samu sassauci kenan, binciken bai zama laifi ba kenan.
na'am. To Allah, na'am, Allah ya sa mu dace.
Amin.
To, sannan kuma akwai mas'ala cewa yanzu shi idan wannan ɗan babban ɗa da ya wajaba ya rama wa babansa ibada, sai aka ce to idan ya kasa rama fa, ba zai iya, shi babansa ya mutu, aka ce akwai wani, ko da yake wannan ba ɗan wani balarabe ne ko menene shi, ya ce shi babansa, shi a iya saninsa da babansa, shi bai san yana sallah ba, kuma musulmi ne, shi musulmi ne, ko ba haka ba ne?
Ya kasa kamar ya bai na ƙausai ne. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Eh.
Musulmi ne, ko bai taɓa amsa sunan cewa shi ba musulmi ba ne, amma baya sallah.
Amma bai ga yana inna lillahi ya Allah. Inna lillahi.
To yanzu ya mutu ya bar sallolin nan, to ya zai da su? Ya ce wallahi shi ba zai iya, ta yaya zai iya rama sallolin nan?
Inna lillahi. Ta ina zai fara? Eh.
Aka ce to idan ya zamto ajiz ne, ba zai iya rama wa ubansa ibadun nan ba, ba zai iya rama wa ubansa sallolin nan ba. Sallolin suna da shi, misali yanzu mutumin da ya shekara 50 baya sallah, da Allah ta ya za a zo ka zo ka rama masa?
Na shekaru 50 ko 60. Inna lillahi. Lalle abin da yawa.
Ana inda kuɗi ne da mutum yana da shi ya biya aka rama masa sallah, kaga wannan aka ba mutane, amma shi kaɗai aka ce to in ya rama iyayen da zai rama, ko ya biya aka biya, ya biya iyayen da zai iya biya, ko ba zai iya sauran ba, shi kenan takalifin ya sauka a kansa, babu yanzu wani nauyi a kansa tunda ba zai iya ba.
Yana da ƙudura. Zai samu lada da yawa. Gwada ƙaddarar mutayakkan.
Don haka idan ya gaza ba zai iya rama uban nasa ba, to shi kenan wannan wajabcin ya sauka daga kansa.
Kenan na'am malam. Ahsantu malam.
Ko to na
Na'am malam. A nan malam wata magana afwan kafin mu tafi gaba. Nan kun tuno min da wata magana. To a nan za mu iya cewa da aka yi wasiya cewa ɗa babba shi ne zai rama sallah ta mahaifi. To a nan ba a faɗi miƙidari ba kenan, kawai mutlaq ne.
kamar ya miƙidari adadin in ta kai kaza ya rama, in bata kai an faɗi miƙidari kamar yadda muka faɗa wacce zai iya iyawa ɗin ta ba ya ce ba zai iya ba.
Wadda zai in ta yawa ko bakin in yayi. To in to na a masalata
Ko ai akwai iyawa, yawa iyawa ma'ana yanzu in zai yi sallar zai iya yin sallar, ko in biya ne zai iya biya.
To
Akwai gazawa na kawai yaƙi ne, ba zai ba kuma ba zai biya ba.
yaƙi ne sosai.
To wannan kaga ya shi ma ya bar nauyin da yake kansa kenan, ya ƙi sauke wajibin da yake kansa.
Ahsantu malam. Ƙwarai.
Abin da muke faɗa kenan, in ba zai iya ɗin ba ne da gaske, sallolin suna da yawa.
Na'am.
Ko in ya ce zai zo yaushe zai yi waɗannan sallolin, yana can yana ta neman abinci, ya fita ya wuni yana yawo neman cin abinci, sallar zai zauna ya yi ko neman abinci zai yi?
Lalle. Lalle. Lalle abin da yawa.
Ko to irin waɗannan abubuwan.
Eh dai gwargwadon abin da yake iya ɗin kamar yadda kuka ce.
Yauwa, to shi ne aka faɗi wannan. To mas'ala ta gaba shine mutumin da yake gashi shi ma ana bin sa salloli
To
bai yi ba zuwa wani lokaci,
shi ga kai ne.
ga kuma ubansa ya mutu ya bar masa gadon salloli, ko to yanzu ya zai?
Inna lillahi.
Shi ne aka ce duk wanda ya rama zai wacce zai gabatar, zai fara yin tasa ne ko zai fara yin ta uban?
Na'am.
Shi ne a nan amsar fatawar nan ita ce a shi mukhayyar ne, yana da zaɓin.
To nan
In ya ga dama ya ce to bari tun da mahaifina ya riga ni gidan gaskiya, bari in fara rama masa ibadun nan, ko bayan ya rama masa ya zo ya rama nasa, ko kuma ya ce a kai tun da ina da raina da ba sai na mutu ba, ban sani ba yan bayan in sun zo zan bar babban ɗan da zai rama mun ko ba zan bar babban ɗan da zai rama mun ba, a zai rama mun ma ko ba zai rama mun ba, ko to ya zan yi?
gabatar da Na'am. Ya Allah.
Sai ya ce to bari in fara rama na kaina.
To in haka yayi, aka ce yana da zaɓi, ko ya fara rama mahaifinsa ko kuma ya rama nasa.
Na'am.
Haka ne ko? To ala ayyi halin, wannan mas'ala ta ƙarshe da zan rufe da ita nan shine cewa idan kuma ya zama shi babban ɗan nan lokacin bayan mahaifinsu ya rasu, kafin ya rama wa mahaifinsu shi ma sai ya mutu.
Mukhayyar kenan. Na'am. To Ko yana cikin.
Ko? Yanzu da mahaifinsu ya rasu, shi yana da rai, waye waje bai rama?
Na'am. Da.
Shi ne.
Babba, eh.
Ko? To kafin ya rama wa mahaifin nasu sai ya mutu.
Ya Allah.
To ana aka ce to bai waje ba akan wani bai rama masa.
Bai waje ba akan wani ba.
Bambanci da wannan da ta ɗazu da muka faɗa, muka ce babban ɗa ana nufin lokacin da mahaifin ya rasu a maza shine babba, shawa'un shine farkon haihuwa ko ba shine farkon haihuwa ba. Amma yanzu da mahaifi ya rasu, yanzu ya cika sharuɗan, shi zai rama wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa ibadan nan.
Ta haƙaƙa.
Amma kafin ya rama sai ya mutu. To yanzu waye zai rama? Aka ce ba wanda ya waje ba akai ya rama. Amma ba ana nufin kada a rama ba. Kamar yadda muka yi a baya, idan sauran 'ya'ya da 'yan uwa da dangi suka ga ce a ana bin sa ibadan nan mu rama masa, sai to masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba ku masu yi muku.
To Allah gafarta malam. Na'am. Suka ga da yanayin da ake ciki. Ahsanta malam.
Na'am.
Malam, ana mana ishara lokacin koma hutu yayi.
To To babu laifi.
To muna godiya insha Allah.
To insha Allah.
To masu kallo, lokaci ya sake zagayewa na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Ku dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa zuwa gare ku, kuma muna fatan kuna kusa insha Allah. To yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa. To akar makalla, ina ganin kafin mu samu masu kira, masu kallo, za mu sake dawowa zuwa gare ku. Ban san ko akwai sauran wasu abubuwa wanda kuke masu gaya muhimmanci wanda ba a shigar da su ba cikin wannan abin da ya gabata insha Allah.
Na'am. Na'am, dama abin da muke so sai ya zama na shi ta wannan ɓangaren abin da ya shafi ramuwar ita sallah ɗin, sai ya zama mun sa aya a nan ko mun sa waƙafi ko mun ɗan dakata a nan, sai mu shiga ainihin abin da ya shafi sallar aya.
To na'am. To wani babin kenan.
Eh, babi na sallar aya.
Na'am.
Akwai abin da mutanenmu suka saba, shine idan sai a ce ai wata ba shi da lafiya, ko sai a ce ai wata ba shi da lafiya.
To na'am.
Don haka bari a zo a yi, a ban sani ba har yanzu ana yi a wasu wuraren.
Allah gafarta malam.
Sai a ce ai yanzu wata ba shi da lafiya, don haka bari a zo a tashi, ko da tsakar dare ne, sai ga mutane suna bacci an tashe su, ana ta yawo, ana ta zikiri. A ce ai wata ne ba shi, a ce ai wata ne ba shi da lafiya.
Eh, akramakallah.
Ko?
Eh, irin wannan yanayin da ake
To ala ayyi halin ba a kan wannan nake so in yi ta'aliki in ce a abin da suke gashi kaza kaza. Wani abin da nake so in ce shine ta babin hukunci na shari'a, idan ya zamanto cewa an sami irin wannan larura cewa wata, abin da Bahaushe yake cewa wai wata ba shi da lafiya, rashin lafiyar wata ko rashin lafiyar rana.
To. To. Ko rana, eh.
To mu a cikin abin da ya shafi al'amarin fiƙihu, mu abin da muke cewa shine idan wata aka samu kusuf na rana ko kuma khusuf na wata, wato lokacin da rana ta samu ta kisfe ake cewa da Hausa.
To. Na'am. To ga Na'am.
Idan rana ta kisfe ko na'am.
Ko kisfewar wata.
Kisfewar wata ana faɗan haka ko? To a nan ba wai ana tashi a ta yawo da daddare a je ana ta zikiri ba ne.
To.
Ni da na ɗauka ma cewa idan aka ce wata ba shi da lafiya ɗin nan, ai ana ɗauka ma kamar alƙiyama ce ma ta zo.
Akramakallah.
Kawai shi kenan yanzu in ma ba a tashi ana ta yawo ana ta zikiri ba, shi kenan mutuwa za a yi.
Ba an
To na'am, wata dare da wata da rana da ko menene aya ce daga cikin ayoyin Allah ta'ala.
Na'am.
Amma ala ayyi halin idan aka samu wannan kusufi na rana, kisfewar rana, ko kuma kusufi Na wata ko wasu abubuwa da za mu faɗa, to ba ana ta yawo ana zikiri ba ne, a'a, akwai wazifa, akwai aiki na wajibi da ya hau kan mutane.
To. To. To ba irin wannan kaifiya ɗin da ake yi ba kenan.
Yawwa, shine ake cewa akwai salatul ayat, sallar aya.
Na'am. To gata. Na'am.
Ita wannan sallar aya ɗin, wancan kwana a yi zikiri ɗin, to mu ana yawo ana zikiri ala ayi halin, ba mun ce kada a yi zikiri ba, amma mu dai a ta ɓangaren fiƙihu mu ba mu san dalilinsa ba, ba mu san dalilin wannan namun a matsayin aya ce daga ayoyin Allah, kisfewar rana da kisfewar wata yana nuna wata aya daga ayoyin Allah, a koma ga Allah a yi zikiri.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. Na makaranta na Ahlul Baiti kenan. Na'am. Mhm. Mhm.
Na'am, zikiri abu ne wanda yake abun nema a koda yaushe, amma ba da irin wannan kaifiya ɗin da ake, da irin wannan yanayi da ake ɗin, a ce misali in wata ya kama ya tashi yana wannan za a wuni ana ta yawo, to lalle mu ba mu san ba mu da dalili, ba mu san da wannan ba.
Za a bi dare in rana ce. Mhm. To ga.
To ala ayi halin, Malam Abdullahi, abin da ya kamata a yi a nan shine akwai abubuwa guda huɗu.
Mhm. To.
Waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin su ne suke sanya a yi sallar aya.
Wato aha, musabbabai kenan.
Yawwa, abubuwan da suke sawa a yi sallar aya abubuwa ne guda huɗu.
Mhm. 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 To.
Ko abu na farko aka ce kusufu shamsi.
Mhm. To.
Abu na farko shine a kisfewar rana.
Mhm.
Wato rana ɗin nan ta samu ta kisfe, shine a ga wani ɓangare na rana ya yi duhu, ko kuma da yanayin, ni ba masanin harkar taurari ba ne da sauransu da waye ko yawwa, akwai abin da suna cewa idan rana tana haska wata, ko wata kamar da yake kewayawa, masu magana akan lokacin kamawar wata, akan kamawar wata suke cewa
To. Jar. To. Ya Allah. To. Allah gata malam. Wa ai wannan malaman ta ko sun ba da alamu da irin. To. Mhm. Mhm. To. In ya samu wannan kisfiyar.
wata in yana kewayawa, ko wannan kewayawa da yake, to ko da yaushe rana ita tana haska ɓangare ɗaya, wannan ɓangaren da yake duniya ɗin nan ita take haska wannan ɓangaren wata.
Mhm. To. Mhm. To. Sai a gan shi.
Sai ake cewa idan duniya ta shiga tsakanin rana da wata, suka ce sai a samu wannan kusufi, ma'ana yanzu ta hana hasken, ko ba haka ba, ta shiga tsakanin hasken rana da hasken wata ɗin.
Mhm. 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 To, ya bayyana, eh. Ya Allah. Mhm.
Ala ayyi halin, masana kada su ce mun shiga gonarsu, yauwa, sai su yi wa mutane bayani, ko ba haka ba ne.
Masana, eh, suna shi kenan. Allah gata malam. Mhm.
Wasu abubuwa ne kauniya, wani abubuwa ne da suna irin waɗannan al'ajiramu samawiya, yauwa, yake wannan.
To. Wanda ɗan adam bai da tadakuli cikin kenan. Mhm.
To ala ayyi halin, to sai aka ce waɗannan abubuwa guda na farko kisfewar rana, ko na biyu kisfewar wata, ko abin da Bahaushe yake ce masa wai rashin lafiyar wata, ko shine shi ma a ga wata ko dai dukansa ya rufe ko kuma wani ɓangare na cikinsa ya yi baƙi, ko na'am.
Kuma guda biyu. Mhm. Wata. Mhm, biyu kenan. Mhm. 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 To. Mhm. Mhm.
To abu na uku kuma shine a samu girgizar ƙasa.
Ya Allah.
To alhamdulillah dai irin mafi yawancinmu, musamman mu ce yammacin Afirka, kusan ba mu da wannan mushkilar ta girgizar ƙasa, ko yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mhm. Girgizar ƙasa. Illa nadiran wurare. Allah gata malam.
Ban sani ba, ana akwai girgizar ƙasa ne a Afirka?
Ya taɓa faruwa.
A ina kenan?
To ba da yawa ba hakan ga dai kamar dai Allah dai ya ƙara tsari.
To Allah ya tsare mu. Amma dai ba mu da shi, da in ma da akwai shi ɗin nadiran ɗin ne kamar da kuka faɗa, ko to sai kuma aka ce akwai wasu abubuwan da dukkan wata hadisa, wani abu da zai afku a sama wanda zai zama ya tsoratar da mafi yawan mutane.
Allah gata malam. Mhm. To. To ga wata.
Suka ce kamar misali a samu baƙar iska, a samu guguwa baƙa ta taso ko ja ta taso, wacce ba na manta akwai lokacin da muka taɓa ganin irin wannan guguwar ta taso, gari ya duhu gashi da rana, ko gari ya yi duhu, kowane mutum ya razana, kowa ya girgiza ya razana.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Mhm. Ya Allah. Mhm. Eh. Ya Allah. Ya koma ga Allah.
To irin wannan aka ce ko to irin waɗannan iska ko kuma wata tsawa mai tsananin ƙarfi da za ta taso ta yi a yi tsawon nan mutane su razana.
Inna lillahi.
To aka ce waɗannan abubuwa su ne suke sanyawa a ita wannan sallar aya ɗin.
Allah gata malam. To akramakallah kun yi maganar tsawa. To kamar irin wannan tsawa da ake da damana wurare an ko ba a yi ta ake.
Abin da ake nufi, akwai tsawa ta al'ada, in ana ruwa Daman ana irin wannan tsawar ta ana wannan an sani, ko da wani ya razana, da yawan mutane suna ganin a misali in kana tare da wasu, wasu suna da saurin razana, suna da saurin jin tsoro.
To. Mhm. Na'am. Mhm. Eh. Wanda an razana sai ka ji an yi tsit.
Ko kuma da safe ba za a ji cewa wani abin tsoro ne ya faru ba, sai dai a ce ai ƙarar nan ta yi ƙarfi ko kaza.
Eh.
Amma akwai nau'in tsawar da in an ji ta an san wannan tsawar ba ta lafiya ba ce.
Allah gata malam.
Ko a ce wannan tsawar ba irin jin, in ka ji irin wannan tsawa to fa ba lafiya ba ne, wata aya ce dai ta daban, ba irin wacce aka saba ba.
Mhm. Allah gata malam. Irin ta misali wani lokaci ta irin me ake cewa in an yi sai ga cewa idan da yara ko kuma wanda yake tsoro sai ga ya kama wani ya riƙe.
Shine abin da muke faɗa.
Irin mhm.
Abin da ake nufi da tsawa shine tsawar da mafi yawan mutane suka razana.
To mafi yawa a mafi akasari
A'a, ba wai ɗan yara ne suke zaune ba ko wasu mata ko wasu matsorata misali masu saurin jin tsoro, waɗanda wala Allah in suna tafiya ko inuwarsu suka gani sai su tsorata.
ko wanda to gafarta malam. Mhm.
Ba irin wannan ake nufi ba.
Allah gata malam.
To ala ayyi halin, to shi wannan magana da ake ta ita waɗannan abubuwa guda huɗu waɗanda su ne suke sanya a sallar aya, to sai aka faɗi kowanne da hukuncinsa.
Eh.
Sai aka ce ai abin da ake nufi da idan abu ya faru a ji tsoro ko ya zama na mafi yawancin mutane sun ji tsoro, shine ana magana ne akan banda girgiza, banda ainihin kisfewar rana, banda kisfewar wata, banda kuma ita girgizar ƙasa.
To. To. Mhm. To.
A'a, a ina ne aka ce dole ne sai mafi yawancin mutane sun ji tsoro?
Mhm.
Shine aka ce yayin da aka ga wata aya ta sama ta bayyana, iska ce ja, ko wata baƙar iska ce, ko wata tsawa ce, ko wata guguwa ce ta taso wacce ta mafi yau ita ce aka ce to idan aka sami irin wannan sai ya zama na mafi yawancin mutane sun tsorata da wannan.
Mhm. To.
Shi ne yawa cewa ita to sai a ce to ita wannan ɗin nan to tana daga cikin ayar da ake mata sallar aya,
Shine misdaƙin cewa yanzu. Na'am.
ko tana cikin sababan da ake yin sallar aya.
Mhm. Eh. Mhm.
Na'am, kaji wannan kenan.
Na ji wannan gata malam.
To abin da ya shafi ita kuma kisfewar rana da kisfewar wata, sai aka ce wannan kisfewar ranar da kisfewar wata ɗin, wannan shi ma yana sa a yi sallah ta aya.
To. Na'am. Mhm. Mhm.
Amma aka ce wannan kisfewar rana ɗin, idan rana ɗin nan ta ya zama ta rufe, muka ga ta yi baƙi, wani lokacin gaba ɗayanta ne, wani lokacin wani ɓangare ne daga jikinta.
Mhm. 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 Na'am. Mhm.
Aka ce to ko da wani ɓangare daga jikinta ne ya zama ya taɓu, ya samu wannan abin da ake ce masa kisfewa, shi ma haka nan wata ko da wani ɓangare na jikinsa ne, to shi kenan wajibi ne a yi wannan sallar aya ɗin.
Mhm. Na'am malam.
Ka gani ko?
Na ji.
Sai aka ce to mutumin da abin da ya shafi kuma girgizar ƙasa, ita alhamdulillah kamar yadda muka faɗa, amma wasu suna wasu wuraren da su ane musu girgizar ƙasa.
To. Mhm.
In baka manta ba bara an samu girgizar ƙasa a ƙasar Turkiyya ko, wanda a lalace ina jikin sama da mutum 40,000 suka mutu, gidaje kuwa dubunnai ɗaruruwan gidaje suka rushe.
Eh gata. Mhm. Ƙwarai. Sosai. Allah gata malam. Lalle sosai.
Ka gani ko?
Da wajen sallar biya ɗin nan ma da
Wadda dubunnan mutane suka jikkata.
inna lillahi.
Na'am. To ala ayi halin Allah ya tsare mu, ya tsare al'ummar musulmi da al'ummar manzon Allah baki ɗaya.
Amin Allah ya tsare. Amin ya Allah.
To ita girgizar ƙasa ɗin nan,
Ko da yake na Libya shi ambaliyar ruwa ne.
ita girgizar ƙasa sai aka ce ita kuma sharaɗinta shine ya zama lokacin da aka yi wannan girgizar ƙasa ɗin a inda aka yi mutum ya ji, mutane sun ji.
Mhm. Allah gata malam. Mhm. To.
So aka ce wani lokacin za a yi girgizar ƙasa, amma girgizar ƙasa ‘yar kaɗan ce ta yadda mutane ma ba sa jin an yi, sai dai masana masu aune-aunensu ko sai su ce an sami girgizar ƙasa a guri kaza, amma saboda ƙanƙantarta ba kowa ne ya ji ba, sai ba a ji ta ba, amma a ilimance ta tabbata an yi da ma'auni kaza.
To. To. Mhm. Mhm. Eh. Ya digi. Ƙanƙanta ta eh. Masana eh. Ya Allah.
Sai suka ce to idan irin wannan ne to ba wajibi ba ne a sallah aya.
Amma in an yi girgizar ƙasa ko da ƴar kaɗan ce, sai mutane suka ɗan jijji. Mutum yana zaune, suka ce akwai da aka yi, suka ce ai suna zaune sai suka ga ɗan teburi ya ɗan motsa haka, sun fahimci kaga an ɗan yi ƴar girgizar ƙasa ko yaya kenan, ko ɗan teburi ko ɗan wani abu, su sun sani wanda suke gurin ko suka je gurin da ake yi sun san yadda al'amarin yake.
Ya ɗan motsa ko kuma ya ce kamar na'am, la hawla quwwata, ko gini. Ya Allah gafarta malam. Mhm, ƙwarai
Allah ya tsare mu.
sosai. Amin.
To a nan ma aka ce to in dai ba girgizar ƙasa ba ta zama ta yi irin wannan ƙarfin ba yanda mutane suka ji, a'a masana ne kawai suka iya ganowa ta hanyar ganowa da suke, na'ura ce ko wani abu, aka ce to shi ma wannan ba wajibi ne a yi sallar aya ba.
Eh, abun bai abun nan ba. Na'am.
Na'am. Sannan kuma aka ce wannan wanda zai sallar, wanda duk idan hakan ta faru, ko na farko wata ko rana, idan ɗaya daga cikinsu ya samu kisfewa ko da wani ɓangare ne na jikinsu, aka ce wannan sallar ta wajaba.
Mhm. Mhm. To, na'am.
Ɗaya kenan. Abu na biyu, girgizar ƙasar nan in dai an yi mutum yana cikin garin nan da aka yi ko ba haka ba ne, idan har aka ji ta to ta wajaba a yi sallar nan.
Mhm. Na'am.
Hakanan abin da ya shafi guguwan nan ko wata tsawa ko wani abu wanda ya zama ya tsoratar da mutane, to nan ma wajibi ne in dai mafi yawancin mutane sun tsorata, wajibi ne a yi ita wannan sallah ta aya.
Iskan nan mai ƙarfi. Mhm. Mhm.
To mutumin da ya zamanto kuma aka ce ya san an yi wannan abun ko amma ya ƙi yin sallan nan, ko da mantuwa ya ko ma menene, wajibi ne sai ya rama ita wannan sallah ɗin.
Mhm. Tana nan kan shi.
Tana nan kansa.
Na'am.
Na'am, tana nan kansa.
Mhm.
To amma a nan akwai wata magana da aka faɗa, aka ce kaga abin da ya shafi kisfewar rana da kuma wata, aka ce idan mutum ya riga ya san an yi su sai bai yi su ba, bai yi sallar ba, to wajibi ne wannan sallar ya rama ta daga baya.
To. Mhm. Daga baya. Na'am.
Amma idan mutum bai san an yi su ba, ko ba haka ba ne, yauwa aka ce amma idan mutum bai riga ya san yauwa, sannan ita wannan kisfewar rana da kisfewar wata shine aka ce ko da mutum bai san an yi ba, ya kwanta yana bacci da rana, ya tashi aka ce masa ai an yi kisfewar rana ɗazu ta ɗau awa kaza, ko bai ma san an yi ba, yana cikin harkokinsa, ko na wata ne da daddare, sai da ya tashi da safe aka ce ai jiya da daddare ai wata yayi kaza, bai sani ba.
To. Na'am. Na'am. Mhm. Eh. Na'am. Eh, ya ji kenan.
Sai aka ce to nan bisa ihtiyadi na wajibi to dole ne ya yi ita wannan sallar aya ɗin.
Na'am malam.
Ko amma idan sauran abubuwa ɗin, sauran kama abin da ya shafi wannan guguwa ɗin da sauransu da abin nan, idan bai yi sallar ba kuma bai san an yi ba, to a nan ma aka ce shi ma ko da bai ji ba, to in dai an yi a nan gurin da yake, to wajibi ne ya yi.
Mhm.
Wannan kenan.
Na'am.
In muka tafi a gurguje muka je ɓangaren kuma ita wannan sallah ta
To akramakallah, ina ganin tun da bayanin sallah ɗin yana ɗan tsawo ga akwai saƙonni da suka ɗan shigo na, sai ya zama an karɓa su, sai ya zama an ɗora insha kayan lokaci.
na to babu laifi insha Allah, ba laifi. Ba laifi insha Allah, ba laifi.
Yauwa, wannan saƙon da muka samu daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare, wanda ake kira da suna Ahmad Shehu. Yauwa, yake cewa assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, mutum ne yake jin fitsari kuma ta matse shi, kuma ya kafin ya je inda zai yi shi wannan bawali ɗin, to sai ya zama ya yi shi a jikin shi. Menene matsayin najasan fitsarin da a jikinsa? Mutum zai iya sallah ko wani ibada da wannan kayan?
Shi in dai matuƙar bawali ya taɓa jikin mutum, fito wannan tasa, kana sane ne ko ba ka sane, ko bisa ittirari ne mutum Kamar yadda ya faɗa, ya fitsarin bawalin ya matse shi ne, fitsarin ya fito masa.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Mhm.
To kaga a nan wajibi ne kafin ya sallah sai ya tsarkake, na farko sai ya yi tsarkin shi istinja'i kenan, ya wanke gurin fitar fitsarin. Sannan kuma in ya taɓa jikinsa ko ya taɓa tufafinsa, wajibi ne ya wanke, sannan zai iya yin sallah.
Na'am malam.
Yawwa. Saboda haka babu bambanci, a'a larura ce, kana sane ya fito baka sane, in dai ya fito to sai an tsarkake gurinsa, sannan kuma sai an wato ainihin sai an wanke gurin da ya taɓa.
Na'am.
Kuma ka gama daga cikin abin da ake faɗa cewa shi bawali ma ba abin da yake tsarkake shi sai ruwa.
Na'am malam.
Haka ne ko? Na'am. Insha Allah.
To malam muna godiya. To sai wannan mai saƙon wanda lambar su ta ƙare 5521 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna miƙo saƙon gaisuwa zuwa gare ku. To muna godiya sosai kuma muna fata alkhairi gare ku. To akar makala ina ganin su ne saƙonan da A nan sai ya zama in lokaci ya ba da sai ya zama an yi bayani ita yadda ake sallah ɗin kenan insha Allah.
To alayi halin. Na'am, sai yadda ita ake yin wannan sallah. Yadda ake yin wannan sallar an faɗi siffofi kamar guda hanyoyi guda huɗu na yadda ake yin sallar aya.
To Na'am.
Sallar ayar da farko sallah ce ake yin ta raka'a biyu.
Na'am.
Ko sallah ce ake yin ta raka'a biyu.
Na'am.
Kowace raka'a tana da ruku'u guda biyar.
To.
Da haka sallah ce raka'a biyu da ruku'u 10.
Na'am malam.
Haka ne ko? Sallah ce raka'a biyu ake kamar sallar asuba.
Na'am malam.
Illa iyaka a raka'a farko za a yi bayan kabbara harama an yi karatu, za a yi ruku'u har guda biyar.
Na'am.
Raka'a ta biyu ma akwai ruku'u guda biyar.
10 kenan.
Da haka akan ce mata salatul ruku'at.
To.
Sallar ruku'u.
Gabata malam.
Ruku'u 10, ruku'u guda.
Kenan malam kamar can ba da kuka ishara cewa ba yawon zikiri ake yi ba.
Na'am.
Kenan wanga shine kaifiya aikin da ake so a yi.
Wannan shine aikin da ake so a yi.
Akramakallah.
Haka ne ko? Wannan shine aikin da ake so a yi. Saboda haka sallah ce ake yin ta raka'a biyu.
Na'am malam.
Wannan raka'a biyun kowace raka'a akwai ruku'u guda.
Minti biyu saura ga ta malam.
To babu laifi.
Musamman za a samu a shigar.
To babu laifi.
To na'am.
Sallah ce ake yin ta raka'a biyu. Wannan raka'a biyun kowace raka'a ɗaya akwai ruku'u guda biyar.
Na'am malam.
Na'am. Amma ya ake yin wannan sallah aka ce akwai hanyoyi kamar guda huɗu.
To.
Sifa huɗu.
Na'am. Kai.
Wato za ka iya yin ta, kaifiyar yin ta, yadda ake yin ta ana iya yin ta ta hanyoyi daban-daban har kala huɗu.
Na'am.
Duk wacce kai kuma ta yi.
Don an ba dama.
Aka ce hanya ta farko shine idan mutum na farko kafin mu zo nan, ita wannan sallah din wajiba ce, sallar aya.
To.
Sallar aya ɗin nan idan wannan ɗaya daga cikin alamun nan, sababan nan dalilanta guda huɗu ya afku, to wajibi ne ka yi wannan sallar aya din kamar yadda ya wajaba ka yi sallar azahar, kamar yadda ya wajaba ka yi sallar la'asar, kamar yadda ya wajaba ka yi sallar magariba da isha da asuba, kamar yadda ya wajaba ka yi azumi da hajji, haka ita ma wannan sallar ya wajaba ka yi ta.
Na'am. Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am, ga
Saboda haka kada a ji mun ce sallar aya a yi tsammanin a wani abu ne na in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ka yi. A'a, mutukar kana gari inda garin nan da kake aka yi kisfewar rana, ko aka yi kisfewar wata, ko aka yi girgizar ƙasa, ko kuma wata guguwa wacce ta tsorata mafi yawan mutane ta taso, ko wata ƙura nan ta taso, haka ne ko wata tsawa nan ta taso wacce ta tsorata mafi yawan mutane, to wajibi ne ka yi wannan sallar da za mu yi bayani wacce ake ce mata sallar aya.
Na'am. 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 Na'am.
Ba wani abu ne na mustahabbi ba wanda in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. A'a, wajibi ne ka yi kamar yadda ya wajaba ka yi salloli na yau da kullum.
Ahsantum.
Na'am.
Malam muna godiya. Malam da alama lokaci ya kawo jiki ba za a samu a yi dai bayanin ta sosai ba.
To masha Allah.
Sai zama na gaba kenan in Allah ta'ala ya kai mu.
To babu laifi, Allah nuna mana.
Muna malam fata alkhairi. To insha Allah.
To masha
To masu kallo, a nan zamanin ɗaya tabarmashi wannan shiri ɗin. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.